Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan aji, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai albarka na mu koyi forex akan wannan manhaja tamu na mu koyi forex TV channel. Kada ku manta ku danna like, sannan ku danna subscribe, sannan ku tura wa ‘yan uwa da za su amfana, domin wannan dama ce ko in ce lesson ne da zan gabatar domin a taimakawa al'umma, wanda misali free ne zan koyar da shi yanzu, amma zuwa wasu adadi, idan muka kai wannan adadin, to shikenan kuma mutum in zai shigo sai ya bada, sai ya biya abin da ake biya. So amma dai yanzu ina gaya mana cewa wannan lesson ɗin free ne. Ina so kowa ya mai da hankali kuma ya ɗauki abin da zai ɗauka, sannan ka tsaya ka fuskanta. Idan ka san kana wannan channel ko kana cikin wannan class namu na WhatsApp, wanda zan ajiye link ɗin a description, in kana ciki kuma baka yi subscribe a wannan manhaja tamu ba, so akwai lokacin da videos ɗin za su zama private video, wanda dole sai member ne zai iya ainihin kallon waɗannan bidiyo. So ina ba da dama, sannan mu sani cewa to yanzu wannan shine lesson ɗinmu na biyar, ko in ce kusan na shida. Wannan shine training na shida a cikin wannan class namu mai albarka. So na gaya mana cewa akwai wanda ya tambaya a cikin group, ko kuma wata baiwar Allah da ta yi tambaya a group cewa ita view ɗin settings ɗinta bai yi daidai da irin namu ba. Misali, in ta zo kan settings, ta danna, ta zo nan gurin da ake cewa ainihin a trading a settings ɗin nan, ta danna, za ta ga settings ɗin ba iri ɗaya ba ne. Eh, to gaskiya da na iPhone da ainihin na Android da bambanci, okay? So wannan shine. A nan gurin za a ga wani guri da aka sa mailbox. Eh, gashi nan, duk email ne da suke tutturo maka da wasu abubuwa da wane ne. Nan history, inda zaka ga history ɗin trade da kai. To bamu da trade ko ɗaya, ba mu buɗe trade ko ɗaya ba, shi yasa ba za mu ga komai ba. Nan kuma trade ne, dama na yi bayani. Nan chat ne, nan komai. A sama za ku ga sunan ainihin account ɗina, ga title demo ne. Idan wani yana so ya yaudare ka, ya nuna ma cewa shi account manager ne, yana managing account, zai iya editing nan gurin, sai ya tura maka hoto, duk ya caccanja nan gurin, sai kaga an sa real account, ko kuma ya ɗan nuna maka wani kuɗi wai duk dan ka yarda da shi. To yau ta faru ta ƙare. Bana so kowa ya faɗa hannun wanda zai cutar da shi ko victim. So ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan bidiyon da muka tsaya a kai ne jiya, gashi nan training ɗin da muka yi na biyar a class ɗinmu, gashi nan kun gani, a kasuwan mata ɗan juyo. So har yanzu in muka kula yanda muka ƙirga candle, muka gani, muka ƙirga su, muka gani guda nawa ne, za ku gani gashi nan adadin su yanzu. Misali, in muka zo muka fara ƙirgawa daga nan gurin, kamar yanda na yi mana bayani cewa candles ɗin na rana, in ka sa daily daily, to kana da candles guda 24 kenan a 24 hours. To nan gurin misali, nan daga nan gurin, wannan candle ɗin, abin da yayi sama zuwa nan gurin, wannan gurin, so idan ka ƙirga zai baka candle guda 24. So kun gani kenan, daga nan muka fara ƙirgen mu: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gashi nan misali, muka koma muka ƙirga, za mu gani ya babbamu saboda period separator ne, okay? Period separator. Akwai inda kuma zaka ƙirga, zaka gani gaba ɗaya zai baka, shi kuma zai baka 24, okay. In dai na daily ne misali. To dai abin da nake so a gane shine, bari na clearing chart gaba ɗaya complete, na goge komai. Mu gane cewa komai girman candle, komai tsawonsa, komai menene, komai tsayin da aka yi, kamar nan gashi ina one hour. To wannan dogon candle ɗin da muke gani, wannan dogon candle ɗin, wannan guda ɗayan, gashi nan gaba ɗayansa nan wannan, ko kuma bari na yi amfani da box sai in nuna mana saboda mu gani. Okay. Wannan dogon candle ɗin gashi nan, wannan dogon gashi nan tun daga nan gurin Zuwa wannan wick ɗin nasa, zuwa nan gurin, awa ɗaya aka yi ana yin shi, awa ɗaya aka yi ana yin shi, awa ɗaya aka yi ana yin shi, minti 60 a cikin awa ɗaya. To idan ka koma 30 minutes ɗin, shi ɗin dai zaka ga kuma wasu abubuwa. Misali, in muka koma 30 minutes, muka koma kansa, muka nemo shi, kun gan shi? Kun gan shi? So sai muka gani ai a 30 minutes ashe sai da aka yi minti 30 tukuna wannan kuma aka zo aka yi shi, saboda wannan yana cikinsa. Da me zan nuna mana ne? Wannan ɗayan da kuke gani, Allah isa dai ana ganewa. Kar ku manta kuna tare da ni, mamallakin wannan channel kuma malamin wannan aji. Yanzu a 30 minutes ya koma ya nuna mana cewa kenan, misali, sorry, ya nuna mana kenan cewa wannan candle ɗin na farko sai da aka yi rabin awa tukunna sai aka ci gaba aka koma 30 minutes. Kun gani? Kun gani kenan da wannan da muke gani, wannan ƙaramin da wannan ƙaramin, gashi nan, wannan ƙaramin da wannan ƙaramin da wannan da wannan ɗayan su ne 30 minutes. Da wannan daga ƙasansa zuwa nan 30 minutes kenan, su ne za su baka candle awa ɗaya in muka koma 1 hour kenan. Gashi nan, an gane? Muna gani ko? Gashi nan, gashi nan. Saboda me? Time frame ɗinmu a 30 minutes muke, an gane ai. So yanzu in muka koma kuma 15 minutes, za mu duba mu gani shin a 15, a candle ɗin gaba ɗaya. To wannan ƙaramin yana nuna cewa 30 minute aka yi ana yin shi, shi kuma wannan dogon yana nuna 30 minutes. To in ka haɗa 30 minutes plus 30 minutes zai baka a 60 minutes nan, ita kuma 60 minutes is equals to a 1 hour. So in muka koma 15, za mu gani shi kuma a 15 ɗin shi ma candle ɗin ya ƙara rabuwa rabuwa ko kuma a'a, bai riga ya rabu ba ne. Sorry, network ɗina. Gashi nan. Ok, ya dawo da mu baya. Gashi nan ya dawo da mu baya, duk da na goggoge abubuwa. Sorry. So bari in koma nan ɗin wajen 30 minutes ɗin mu gani. Bari in koma in gani, in yi deleting misali. Gashi nan ya dawo da mu baya ne. So wani candle muke bayani a kansa? Wannan ne. So wannan candle ɗin gashi nan, za ku ga an yi shooting ɗinsa sosai da sosai, an yi shooting ɗinsa sama sosai da sosai. Gashi nan, gashi nan a one hour ko a one hour. To kun ga kenan wannan plus zuwa ƙarshen sa haka, zuwa ƙarshen sa haka. So za mu duba mu gani nawa zai bamu. Bari in sa sanda, in yi amfani da ainihin sanda. Wannan candle ɗin wannan, kun gani? Dole sai mun kula sosai da sosai, ba haka kawai ake yin wannan abun ba. So zan buɗe shi na duba na gani, sai na ce misali shi candle ɗin ya koma ƙasansa, shi kuma wancan ya nuno. So gashi nan, bari in canja mai kala ya ɗan dawo wannan kalar, misali black. Gashi nan. So sai na koma 30 minutes na gani. Gashi nan na komo 30 minutes. Za ku ga a 30 minutes ɗin ya kasance candle guda biyu. Kun ga ai akan dogon na sa su, amma kuma ya koma kan ƙarami. So idan na koma misali yanzu candle ɗinmu a one hour, wancan da muka ɗauka a one hour ya komo candle guda biyu, da wannan kenan da kuma wannan ɗayan. Idan muka koma 15 minutes, gashi nan za mu gani zai koma candle guda biyu ne ko menene? Za mu koma mu gani. So a 15 minutes kun ga muna da candle guda uku kenan. So kun ga muna da candle guda uku, gashi nan, wannan ƙaramin jan ɗaya, wannan biyu, wannan uku. So in muka koma 5 minutes kuma za mu ga candle nawa aka yi. So gashi nan za ku gani. To kun ga candles ɗin da muka yi, wayannan su ne shi muke kira candle analysis, an gane? So ba wai wannan ina nuna mana adadin kandilan da aka yi a wannan awa ɗin, a wannan awannin ko, an gane? So haka idan ka ɗauka, ina so kowa ya riga ya koma ya je ya dudduba, ya yi wannan Abubuwan da nake gaya mana. So bari mu koma ɓangaren higher time frame. Wannan monthly yana nufin month, wata kenan, time frame na wata. Duk candle guda ɗaya sai an yi kwana 30 ake yin sa, wato a wata kenan, sai an yi 30 days ake yin sa. Gashi nan. So misali, bari mu ɗauka a cikin wannan jan, wannan jan kawai, wannan kun ga da abin da muka yi na ɗazu ai akan wannan muke. To a cikin wannan jan kawai, wannan jan kawai, wannan jan da ake yi har week ɗin har komai. So sai mu koma mu ce to shikenan, wannan bari mu zo mu rubuta a nan, mu ce to ai yau nawa ga wata? Sai mu zo mu yi haka, ce gashi, sai mu zo mu ɗauki wannan haka, mu zo mu bashi kala haka ko gashi nan, sai mu danna, sai mu koma misali a weekly. To kun ga a wata ɗaya muna da sati nawa kenan? Muna da sati 4. So kun ga yanzu a yau nawa ga wata? In muka duba za mu gani nawa ga wata, zai nuna mana da komai. Yau muna 5 June ko? A ba haka ba dai. Yau muna nawa ga wata? Yau kamar 7 ya nuna mana ko 20? Yau 20 ko? So muna da kwana 10 a ragowar. Misali gashi nan. So sai mu yi wannan, bari in tsaya da. Ok, yau 11 ga wata. To 11 ga wata, misali weekly, a sati ɗaya da rabi kenan, wannan candle ɗin da ake sati ɗaya da rabi. So haka idan muka koma daily, to sai mu koma yau, wannan ya kai guda 11. Idan ya kai guda 11, to kenan a wannan ɗinmu ya zo. So za mu fara ƙirgen candle ɗinmu yanzu daga nan mu gani na week, na shi ainihin daily ɗin mu gani. Sai mu ƙirga mu ga daga wannan jan, kan wannan jan za mu gani, daga kan wannan jan da muke gani zuwa wannan na ƙarshe da ake forming. Sai mu ƙirga mu gani: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Ok, tara, akwai guda tara. Yau 9 ga wata kenan. An yi guda tara amma ba a gama wannan ba ko? So an yi guda tara. So ya kamata mu ga guda 11, amma bana tunanin zaɓen candle ɗin namu ya yi daidai. Ina jin bai yi daidai ba, shi yasa muka gani. So amma bari in koma in gani. Ok, sorry, akwai misali baya cika kwana 30 complete. Kowa ya riga ya sani, misali baya cika 30 complete, wani 20 da wani, ga dai shi nan haka lissafin yake tafiya. Shi kuma wannan abin da ya nuna ma gashi nan, ya nuna kamar time ɗin 8 ko wasu abubuwa ko wane ne. So wannan dai shine bayani akan candle ɗin yanda muke gani. So yanzu abin da zamu ƙarasa shine, na gaya mana cewa akwai inda zamu yi amfani da candle ko kuma zamu yi amfani da line chart. Idan kana so ka canja wannan ɗin ya koma nan, zaka zo nan gurin da aka sa, misali nan gurin ka da aka sa candle, sai ka danna tsakiyar nan, sai ka zo nan gurin da aka sa wannan abun. So banda nan gurin, misali na zuwa nan gurin da muke gani, misali yanzu wannan candlestick chart ne. To muna so mu canja shi ya tashi daga wannan candlestick chart ɗin nan, sai mu dawo nan gurin, sai mu zo wajen settings. Muka zo wajen settings, sai mu danna, sai mu je gurin da aka rubuta chart. Wannan duk abubuwan da suke da alaƙa da chart ɗinka ne, duk suna da alaƙa da chart ɗinka. To sai mu zo, sai mu danna wannan line chart ɗin, sai mu koma mu mayar da shi bar chart. In muka koma bar chart, zamu ga ya canja. Kun ga a candle ɗin ya tashi daga candlestick ya koma bar chart, wanda shi yana nuna maka open and close ne na candle. Gashi nan wannan buy ne, yana nuna maka cewa candle ɗin an buɗe shi daga nan, an zo an rufe shi a nan. Wannan shine highest ɗin da ya je a sannan ga inda candle ɗin ya close. Wannan kuma ya buɗe daga nan, shi ma ya taho ya zo har nan gurin, sai ya koma sai ya rufe daga nan. Wannan shine abin da candle ɗin yake. Shi amfanin wannan, kai understanding open and close na candle ya fi bada sauƙi wajen ganewa. So za ku ga wannan candle ɗin, wannan jan ya buɗe daga nan sama, an gane? Ya buɗe daga sama, gashi. Okay, ya buɗe daga nan gurin, ya buɗe, gashi nan. Wannan ɗan layin da aka ja ya kalli kudu, ya je sama haka. Wannan shine high ɗinsa, high ɗin da ya je, tail kenan. Sai ya dawo nan gurin, ya zo ƙasa har nan gurin da ya zo har nan wannan tail ɗin, sai ya je sai ya rufe a nan gurin, wannan ɗan wannan ɗin da kuke gani. To inda ya rufe a nan gurin kuma a wani yake ƙoƙarin buɗewa. So da ya je can ya rufe nan, sai kuma wannan ya zo, shi ma ga high ɗinsa ya sama, Sai kuma ya buɗe ta nan, shi ma yayi sama, yayi ƙasa. Haka abubuwan suke. To wannan yana nuna open and close kenan. Kamar nan gurin misali, wannan candle ɗin da kuke gani, ai ta nan ya buɗe, ya riga ya fara selling daga nan, an gane? Ya yi selling, okay, na farko ya fara buying, ya yi sama, ya yi sama, ya yi sama, ya je iya nan gurin, sai ya dawo inda ya buɗe, sai ya ƙasa, ya yi ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa, sai da ya zo nan gurin, an gane? Sannan sai ya dawo nan gurin ya closing, an gane? To inda ya closing, sai ya sake buɗe wani, shi ma ya ɗan yi sama haka, sai ya dawo ƙasa, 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 gashi nan. Da ya dawo ƙasa, sai ya zo har nan gurin. Wannan shine lowest part, lowest point da ya je, sai ya dawo nan, sai ya closing a nan, an gane ai? Sai wannan ya taho, da ya taho sai tafi wannan, ya yi sama, ya retracing, ya koma, ya yi haka, shi ma ya zo sai ya buɗe, ya je highest ɗinsa na buy, ya dawo nan, ya dawo, an gane ai? To shi candle na selling yana buɗewa ta sama ne ya yo ƙasa, shi kuma candle na buying yana buɗewa ta sama ne, ta ƙasa ne a yayi sama. Misali kamar wannan da na nuna mana, kun ga ai nan daga nan ya buɗe, ya fara yin sama kenan kamar zai yi buying, sai ya dawo inda ya buɗe ɗin, gashi nan wannan ɗin layin, sai ya ƙasa. Yana yin ƙasa, sai ya ƙara ya zo lowest point ɗinsa, gashi nan lowest part, sai ya ƙara sama, sai ya closing a nan, an gane? To ma'ana kenan nan shine open point ɗinsa, wannan ɗan sandan da ya kalli dama, okay, hagu, wannan kuma da ya kalli dama shine closing point ɗinsa. To ina so da Allah kowa ya bi wannan ainihin training ɗakin by daki, daki by daki, ya je ya gane yanda candle yake buɗewa. So bari mu duba, bari mu sa alama, sai mu koma ainihin mu mayar da shi normal chart ɗinmu, sai mu ga ya abun yake, sai mu gani ya abun yake. Misali, bari mu ɗauki candle guda ɗaya a daily. Misali, bari mu gani, bari na ki wannan abun, ina bi mana shi a hankali ne saboda mu gane. Bari mu ɗauki wannan, misali, my phone is under attack. Mu ɗauki wannan candle ɗin da ya buɗe, wannan gashi nan, wannan gashi nan open part ɗinsa gashi nan. Wannan candle ɗin kawai za mu ɗauka mu yi analyzing yanzu. Za mu ɗauke shi mu yi analyzing ɗinsa yanzu, sai mu gani. Kada ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna a Koyi Forex TV channel. Duk wanda bai yi liking ba ko subscribing, ka yi, kar ka da manta. Misali, wannan lesson ne na taimakon kai da kai insha Allah. So gashi nan, misali wannan ya zo, gashi nan, nan ya buɗe ko? To ɗayan ma sai mu zo mu saka shi kuma closing nan gurin kenan, wannan part ɗin nasa gashi nan, kun gane? So sai mu zo kuma mu danna ainihin a lowest part ɗin da ya je, gashi nan wannan nan gurin. Sai mu zo kuma mu ƙara danna misali wannan highest part ɗinsa, gashi nan. To sai mu koma, sai mu dawo nan gurin settings inda na gaya mana, nan gurin settings ɗin gashi nan gurin za mu zo mu danna, sai mu shiga settings, sai mu mayar da, tunda yanzu muna bar chart ne, sai mu koma nan gurin. Muka dawo nan gurin, sai mu nemi settings. Muna zuwa settings, sai mu je under chart, sai mu danna inda aka sa nan gurin ɗin nan da aka rubuta a line chart, sai mu danna shi. Muna taɓawa, sai mu mayar da shi a candlestick, sai mu danna. Sai mu zo kawai sai mu danna nan gurin, sai mu zo sai mu danna wannan alamar candles ɗin, sai mu danna kawai, sai mu danna. Kun gani? So kun gani, gashi nan daidai yake. Kun ga wannan wick ne, ga open na jikin body ɗin, ga wannan. So kenan wannan gaba ɗaya wannan gurin shine body na candle ɗin. Wa'annan gurin, wa'annan nan gurin, sorry, wannan gurin daga inda ya nuna mana wannan abun, misali wannan gurin daga nan zuwa inda yake a cike ɗin nan, fill point, wannan fill point ɗin shine ainihin body na candle ɗin. Wa'annan ma is part of the candle, amma saman ana kiran shi wick, wick kenan, okay? Buying aka yi ko selling, yana nuna daga nan gurin. Misali, abin da yake nuna maka shine Daga nan sai da aka yi selling tukunna aka zo aka yi buying. An gane? Abu biyu ne ya faru, buyers da sellers duk suna cikin nan gurin. An gane? Buyers da sellers suna nan gurin, a nan gurin yake. Ban sani ba dai ko ana ganewa, amma insha Allah in muka zo bayani akan candle anatomy, kowa zai gane yanda abin yake. So amma dai yanzu in brief mu gane cewa wannan gurin, misali daga nan zuwa nan gurin zuwa ɗan wick ɗin nan, gashi nan yana nuna maka cewa buyers da sellers suna ciki. An yi buying kuma an yi selling. So daga ƙarshe nan da ya zo, misali da ya zo nan gurin, ai candle ɗin abin da ya tafi nan ya taho, ya taho ƙasa, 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 sai da ya zo nan gurin. An gane? So kun ga selling ake gaba ɗaya. To komawar da ya haka, komawar da ya haka sama, misali komawar da ya nan gurin, buying aka yi. An gane? Wasu ne suka ɗan siya. An gane ai? Sai ya closing a nan gurin. So da ya closing, to inda ya rufe shine kuka ga wannan candle ɗin aka zo ana forming ɗinsa a matsayin a buying kenan. Aka zo suka ci gaba da siya ɗin, tunda dama buying aka fara yi, to buying ɗin za a ci gaba a dai a wannan lokacin. Nan gurin kun ga wannan ai buying yake ko? So amma shi ma da ya fara buying ɗin, ya je inda zai je, sai kuma ya canja, ya dawo ƙasa, ya dawo ya yi selling. An gane? So bari mu koma dai mu gani, misali mu koma ainihin 4 hour mu gani abin da zai nuna mana. Yauwa, kun gani? Kun ga buying ɗin ya nuna? Kun ga daga inda ya closing. So ai kun gani daga inda ya closing candle ɗin, gashi nan buying aka fara yi. Kun gani? Ga su nan wa'annan, yana nuna mana wa'annan ai duk buying aka yi. Ga su nan wa'annan iya nan gurin. An gane? Buying ne gaba ɗaya, buyers ne suka shigo har nan gurin. A kuma ɗan pullback ne aka ɗan yi shi, gashi nan. Misali za ku gan shi in form of trend line. To idan muka koma ƙaramin lower time frame kamar one hour, za mu gani. Kun gani? Za mu gani kuma zai ci gaba da yin ƙasa yanzu. Kun gani? Misali gashi nan mun dawo, misali mu bar shi a one hour ɗin. Gashi nan sai mu yi misali mu zoom in. Gashi nan za ku gani duk fa a wannan candle guda ɗayan muka samu waɗannan abubuwa. Kun gan shi? So dai wannan shine, bana so bidiyon ya tsayi kuma yayi wahala a ce ba a ganewa, saboda tsaro ba dan tsoro ba. Insha Allah in za mu ci gaba, za mu tashi akan shi kuma candle ɗin duk guda ɗaya, idan wannan wick ɗin me yake forming, sannan me yake formation. Duk da bamu zo kan analysis ba, a'a, ina nuna mana cewa ga tsarin da wick yake fitarwa. Idan ka ga wick, to shi ma akwai information ɗin da yake tattare da shi. Kar ku manta ku danna mana like da subscribe, kuma kuna tare da mu a cikin wannan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allah. Allah ya bamu sa'a, ya bamu dacewa. Sannan kowa ya sani cewa akwai classwork da zan bayar a bidiyo na gaba in Allah ya yarda. Wannan bayani akan candle ɗin ma akwai classwork da zan bayar. Sannan kuma akwai online meeting da zamu yi, Zoom meeting, wanda zan zo ne analysis. Misali kowa yana riga yana gani, shi ma sai mun zo wajen live trading kenan da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.